Olórí aláàánú, aṣíwájú mi and you, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Ka tambaye ni, Kabiru.
Aka baka hula ta ₦10,000, aka ce ka bada 11,000 kuɗin wanki, zaka karɓa?
An gama ma soyayya, Kabiru. An gama maka soyayya. Ai ina maka ƙarin bayani ne daman
ko. Me kuma ina tambaye ka, hula ce ta 10,000, aka ce ka bada kuɗin wankin ta 11,000, zaka karɓa?
A'a, wannan ai ba gaskiya bane. To ai kaga misalin da zaka yi a nan, Kabiru.
To.
Hula ce ta 10,000, aka ce ka bada 200 kuɗin wanki.
A'a, wannan magana ta fi ƙarfin 200, magana ake ta 11,000 na baba.
Au, shi takin 20,000 ne a ko'ina?
Na ji dai wani ya ce takin kamar da lamso.
To ka ga, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Kai ɗin nan duniya ta shaide ka, har wa'azi kake wa masu kasafi ko? Kana musu wa'azi. Kana su gyara, lahira ba gurin zama bace. Ko yau ɗin nan naji ka har yan faraji ka ɗauko. Wace rayuwa babban rabo ce gon masaɓi dan ya tuba. Gargaɗi da babba da yaro dan wanda ba za ba wanda ba za ki lahira ba ko? Har ka ce ta mace ka mace tsutsa ta ɗiba. Ka zo zai shige kabari ya karɓa. Baka san
makomar ka zaɓa an ba farali da nafila ba.
To me yasa ka zaɓa an ba farali da to kai barin su zaka yi, Malam Kabiru?
A ai ka san sako ne na je na garari a gari na ɗauko domin a ji.
A'a, kar kai man sarkin makafi a Lagos, kar kai man sarkin makafi.
Ya ne sarkin makafi a Lagos na baba?
Da rana bara da daddare wa lalibi, lalibi, da daddare ina lalibi. Kar ka je ba tona azami ko ba ruwan mu da wannan mu. Amma dai kaga an ka kama mai laifi kai mara hukunci, kai ma ka hukunta kanka mana saboda
Na baba, na baba, duniya almara.
To Kabiru, alkhairi ai ba ƙarya bane. Jinjina ta musamman ga fadar shugaban ƙasa. Ku yi abin da za ku iya, ku bar wa Allah sauran. Ba ku iya ba ku gamawa ba a yaba muku. Amma dai mu muna farin ciki mu 'yan jam'iyyar APC in mun ji yunƙurinku da ƙoƙarinku da dagewarku da tabarewarku da tabbatar da tsaro a Najeriya, muna farin ciki.
Ko da an yi biki a gidan kura, baki sai sun koma gida da yunwa, ka san da haka?
To ina na sani, wa ta gayyata, 'yan uwanta?
Za ku ji cewa Garba Kore kirikiri ya sake nanata ƙudurin cewa 'yan Najeriya ba jayayya sun san gaskiya, da haka har gobe suna layin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, za su sake yi wa tsarinsa biyayya duba da irin ci gaban da yake samarwa.
To abokin aiki, yau ma na ji maganar Malam Nuhu Ribadu yana gaya wa 'yan Najeriya cewa an ƙara samun kyakkyawar alaƙa da Najeriya da Burtaniya, wato Ingila, akan tabbatar da tsaro a Najeriya don ba da gudunmawa gare su gare mu mu tare a gudun tare a gudun tsira tare a matsayinta na uwar ƙasa Birtaniya. To Malam Nuhu, muna godiya. To mu kullum muna gaya 'yan Najeriya cewa duk jami'an tsaronmu da masu ba da shawara ba wanda yake zaune, ba wanda yake bacci kamar yadda kowa yake bacci. Kowa hankalinsa yana kan harkar tsaron nan. Jinjina ta musamman ga Malam Nuhu Ribadu, jinjina ta musamman ga fadar shugaban ƙasa. Ku yi abin da za ku iya, ku bar wa Allah sauran. Ba ku iya ba ku gamawa ba a yaba muku. Amma dai mu muna farin ciki mu 'yan jam'iyyar APC in mun ji yunƙurinku da ƙoƙarinku da dagewarku da tabarewarku da tabbatar da tsaro a Najeriya, muna farin ciki.
Ko da an yi biki a gidan kura, baki sai sun koma gida da yunwa, ka san da haka?
To ina na sani, to ai daman ganganci ne ma ka je gidan kura biki. Wa ta gayyata, 'yan uwanta?
Alhaji Garba, a gida ba ku gama kawo ƙarshen matsala ba kuna wai Birtaniya ta zo ta sa hannu.
Ai ba magana ake ta gudunmawa. Kowa da irin gudunmawar da zai bayar. Tsaron nan ya dame mu. Matsalolin nan na tsaro a Najeriya su ne suka fi kowa damun kowa. Su suka dame mu. Muna ta addu'a, muna iya ƙoƙarin mu. Aka ce ka yi abin da zaka iya kuma ka tafi. Aka ce ka roki Allah kuma ka tafi nema. Ai musulunci ya koya mana komai ko? To Bahaushe ya ce mai
Wawa ko ya sayi agogo sai dai a faɗa masa lokaci, bai san lokacin ba.
Mai hankalin ma an ya saya ai bai san agogon ba, ba shi ya yi shi ba. Mai hankalin ma. In ya sai agogo sai an gaya man lokacin, ba wawa ne kawai ake koya agogo ba. Malam Kabiru. Eh, ka gaya mutane duk abin da baka iya ba sunansa baka iya ba, sai an koya maka kowaye kai. Ai dama mafi girman jahilci da munin jahilci shine baka sani ba, baka yadda baka sani ba, kuma baka neman sani. A nan jahilci i kafa gida i katutu.
Gwamnatin tarayya ta yi kira ga kamfanonin siminti su gaggauta su rage farashi.
Ai ba na siminti kawai ba, har na taki. Wannan kira na gwamnatin muna taya ta. Don Allah don annabi kamfanonuwa ku rage tsadar farashin kayan siminti da kuɗin taki, a rage. A rage dan Allah. Najeriya da ta kowa ce, ba gari ne na mutum ɗaya ba. In kana nufin mutum ɗaya ne zai gyara maka Najeriya, to kai ma kana cikin Najeriya, ba mutum ɗaya ne ke moran Najeriya.
Alhaji Garba, idan mota ba ta gudu, laifin direba ko laifin mota?
Wannan ya danganta a yi abin da aka gani. Gudun ma wani amfani gare shi, mai amfanin gudun?
Shi gaba ɗayansa gudu a mota ba kuskure ba ne ka.
Danganta tsadar wannan siminti fa da tsadar haraji da kuka lafta musu.
To ai harajin nan kowa ya ji maganganun shugaban ƙasa a kai. Kuma su shugabannin simintin nan sun fito sun gaya duniya ma ga halin da suke ciki na sassauƙan farashi. An rage musu haraji, an buɗe musu boda. Ba sa faɗa duniya tana ji ba gashi nan ba, wata nawa suna wannan maganganun. To mu mun yarda da Allah. Idan mutum ya ga sai ya yi tsada zai arziki, da ya yi arzikin ai ba tsada ya yi arzikin ba ko? To Kabiru, bismillah.
Biri dai ko yayi wanka da sabulu halin sana nan ba zai canza ba.
Haka ne, wani abu ne ya sa ka faɗi wannan?
An ce yanzu ma zaɓe ne ya taho aka zo gangara kuke cewa a rage, amma jiya kun yi shiru kun san halin da ake ciki.
To in haka ne ku ai ba mana adalci ba, domin da halin kirki muka fito takara, da halin kirki muka ci zaɓe. Kuma yanzu kai ka ba da heda cewa ba a canza hali ko?
Idan biri yayi wanka ba a canza hali.
Eh, ba ma biri kawai ba. Ai ba Haushe yayi wata magana ya ce in ka gama da ɗan adam da shekara 30 in ko raba da shi in kun haɗu da shi karka tambaye shi hali. Halinsa yana nan. Haka Bahaushe ya ce. To in ku haka ne halin Tinubu me ya laifinsa? Mene laifin Tinubu? To kun je 'yan Najeriya ku yi wa Tinubu adalci. Na farko dai ga ƙoƙarin da yake yi, kuma kan ya hau ga ƙoƙarin da yi a baya. Ya ji kan arewa, ya taimaki 'yan arewa, ya taimaki Najeriya da dukiyarsa da arzikinsa. Ba abin da bai yi ba a ƙasar nan. Wannan ce ta zama 'yan Najeriya suka ce Najeriya sai Tinubu. Aka zaɓe ya zama shugaban ƙasa. To da ya zama shugaban ƙasar nan iya ƙoƙarinsa yake tun da ya zama bai zauna ba. Wani gurin in yayi kuskure, wani gurin yayi daidai. To bismillah.
Magen da ta ci nama ta share baki da gashin bera mai zai faru?
Nama beran ta ce ai shi za ta share baki da gashinsa ko?
Eh.
Duk ta ci nama bera ta share baki da gashin bera, wa yake magana gashi an ciwo tsoka. Ai zance ya wuce ma wannan, an wuce gurin gashi ai Kabiru.
Wato kuna da salo da dabarun kafa tarko.
A'a, ai Najeriya ta kowa ce. In ma muna da tarko ai ba yau muka kafa ba, ko? Tuntuni muka kafa abinmu kuma mun yi nasara. Sannan ko ba tarko ake wa Najeriya a ci zaɓe ba. Wanda suke ganin ma sai sun wa jagororin APC kasafi irin su Abdulaziz Yari sun ci mutuncinsu sun musu ƙarya dan a tsani APC a Arewa, Allah yana kallon su.
To da kake magana sanata Yari, an ce yanzu haka yana sai da taki ₦20,000 ga al'ummarsa.
Ai wannan 20,000 ɗin ma yaransa ne suka ce ba za su biya kuɗi ba tunda ya ba da taki ya za a fidda kuɗin dako. Kowane taki in an ɗauko shi mota ce za ta ɗauko shi. Kowane taki in an kawo shi mutane da za su yi gadinsa. Sannan masu rabon takin nan suna buƙatar a sa musu shinkafa da wake su ci ranar rana. Suka ce to duk da haka ne a yi haraji, aka sa 20,000. Ba wai Yari ne isa ba. Shi Yari ya yarda dai. Ya ce tun da shi ba zai biya mota ba su ɗauka su kai ko?
Alhaji Garban tambaye ka.
Ka tambaye ni Kabiru.
Aka baka hula ta ₦10,000 aka ce ka bada 11,000 kuɗin wanki, zaka karɓa?
An gama ma soyayya Kabiru. An gama maka soyayya. Ai ina maka ƙarin bayani ne daman ko?
Me kuma ina tambaye ka, hula ce ta 10,000 aka ce ka bada kuɗin wankin ta 11,000, zaka karɓa?
A'a, wannan ai ba gaskiya bane. To ai kaga misalin da zaka yi a nan Kabiru.
To.
Hula ce ta 10,000 aka ce ka bada 200 kuɗin wanki.
A'a, wannan magana ta fi ƙarfin 200, magana ake ta 11,000 na baba.
Au shi takin 20,000 ne a ko'ina?
Na ji dai wani ya ce takin kamar da lamsu.
To ka ga ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
A'a, gani fa nake faɗa na baba.
Kai ɗin nan duniya ta shaide ka har wa'azi kake wa masu kasafi ko? Kana musu wa'azi, kana su gyara lahira ba gurin zama bace. Ko yau ɗin nan naji ka har yan faraji ka ɗauko. Wace rayuwa babban rabo ce gon masaɓi dan ya tuba. Gargaɗi da babba da yaro dan wanda ba za ba wanda ba za ki lahira ba ko? Har ka ce ta mace ka mace tsutsa ta ɗiba. Ka zo zai shige kabari ya karɓa. Baka san
ba ko ka zaɓa ba farali da nafila ba.
To me yasa ka zaɓa ba farali da to kai barin su zaka yi Malam Kabiru?
A'a, ai ka san sako ne na je na garari a gari na ɗauko domin a ji.
A'a, kar kai man sarkin makafi a Lagos, kar kai man sarkin makafi
Ya ne sarkin makafi a Lagos na baba?
Da rana bara da daddare wannan lalibi, lalibi, da daddare yana lalibi. Kar ka je ba tona azami ko ba ruwan mu da wannan mu. Amma dai kaga an ka kama mai laifi kai mara hukunci, kai ma ka hukunta kanka mana saboda
Na baba, na baba, duniya almara.
To Kabiru, alkhairi ai ba ƙarya bane.
Idan kunkuru ya ƙudura ne ya tsere da iska mai zai faru?
Ai daman shi ma kansa dan uwan iskan ne. Ai ba gari ne da shi ba ko? Ita iska ai ba ta da mahalli iska. Ba ta fata ke ba a matsayin ta yar iska? Kaga ai ko kallon ka aka ce maka dan iska ana nuna kai ba ka gidan uwa ba ka gidan uba kana garari ka shiga uwa duniya ko? To me ya laifin kunkuru ina ne garin su? Kabiru
To wannan kallo tun da batu muke na abin alkhairi mu gangara yankin karamar hukumar Bacci.
To mu je garin Bichi, garin Abba Bichi.
Yanzu haka dan majalisar tarayya injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, shugaban kwamitin harkokin kasafin kuɗi na ƙasa. Ya amince a gina kantame mai katafariya katangar zamani domin katange ma'aikatan gwamnati da ke karamar hukumar Bichi da ya samar.
Haka aka ce Kabiru.
Tare da shama shaman sha tale-tale guda uku. Na ɗaya tashar mangwaro, tsohuwar tasha bakin asibiti, tashar Nasiru Abici. Jamilu Masta daraktan yaɗa labarai ya turo mana.
Gashe ka Jamilu Masta, gashe ka Jamilu Masta. Jamilu kafu banza zance. Kuma ko ba ko ba Jamilu kafu banza aiki. Mu muna gode wa Jamilu. Eh, Jamilu na Jamila, dattijo dan dattijo. Arziki gare ka ba tsiya gare ka ba. Mu abin da muke so duk na kusa da Abba haka ya kamata ya zama. A ji saƙon alkhairi a bakinsa ba sharri ba. Abba baka faɗa da kowa, Abba baka rigima da kowa. Abba daga talaka sai talaka. Abba na annabi. Ban duk abin da kaga ana yi ɗin nan, Kabiru.
Na'am.
Wallahi yaddar Allah aka samu kuma Allah ya sa aka ci jarabawa. Saboda Allah ai kullun talala yake wa mumune ko musulmai. Sai ya ba ku sai ya zuba muku ido. Wannan in sadaka kosai sai a ƙara mata buhun wake, haka Allah yake.
Wato yana abin nan kaza ta yi mafarkin gero ta tashi tana tsantar tsakuwa kenan.
Ta tayi tana tsinta Allah sarki, ka gane Kabiru, daɗi na da kai almajiranci, kai ma ba shashasha ba ne, kai ruwa biyu ne ma. Ga Yahudanci, ga Muhammadiyya, ga Yahudanci.
Na baba, na baba.
Domin abin da muka yarda da shi a nan Kabiru, duk mai alkhairi Allah ya sada shi da alkhairi. Wanda kuma duk yake alkhairi al'umma ku dage ku saka masa da alkhairi. Ko ba haka ba ne Kabiru?
Ka sa akwai wani abu da Bature ke cewa correlation da kuma causation. Wato gado girman ɗa kenan a cikin yaren Hausa.
Ya uwa Kabiru, to mun yarda da wannan Ingilishi.
An ce daftar ya iske na mahaifinsa yanda yake so ya mai da bici, yanzu wannan ƙara sai ke ta aiwatarwa.
Ai ya cika Alhaji Kabiru burinsa. Allah ji Alhaji Kabiru Bichi. Ai ya cika ma burinsa Kabiru. Da Allah sa mutane su gani, kar mu zama masu zancen banza. Ka san shi zance da hujja ya fi daɗi, sa su gani.
Ka ga wani shatale-tale na baba.
Eh, na gani yanzu wannan rawun din ko iya zanen aka yi aka nuna mutane aka ce za a yi a garin mutane, wallahi ba kowa zai bacci ba saboda farin ciki. Yadda Allah kuwa yadda yi wannan zane a duniya haka za a zana ma gidansa a lahira, sai ya gani da ikon Allah.
kai na baba, kai na baba.
Mutum mai alkhairi muna tare da shi. Mun gode Abba Bichi da wannan shidima. Mutanen Bichi gashi nan bayan ya
gina muku wani abu mamaki.
Menene abu mamaki a ciki?
Dan gumama a mu dan takarar majalisar tarayya na Kwankwasiya yana nan ya dage ya ce sai an kada Abba.
To ainihin kashi ma ibada ne Kabiru, kar ka damu da wannan. Ai kaga bashi ya zagaya jarin masara yake nema, ita duniyar nan dama mai ihu ma ai mutum ne, ko ba komai a gan shi a zo a ji me yake faruwa ko wai
ba Alhaji Garba, kai kana kallon akwai abin da zai kawo sabanin dan majalisar?
A'a Kabiru.
Na'am.
Ka san dai har yau shedan da nasa ko kai masa nasa?
A'a.
A to tun da shedan da nasa har yanzu mai za ka hana shedan mutanensa tun da Allah ya bar mutanensa? Ai kaga
ran nan ma har ya kai kara yana cewa wai ana rusa masa ofis a Bichi.
To ba business ba ne yanzu a nan nan kaga sai a bashi kuɗin bulo a ce je kaka gyara, ka rabu da su hasada ce. Kana hasada kana cewa ne maka hasada, kuɗin bulo yake nema a gurin iyayen gidansa. Ƙyale shi, duniya haka take, yawanci wani ai da ƙaryar mutuwa yake samu ya ci. Ba shi kurum.
Kai na baba. Mutum sai ya ƙarya da mutuwa.
Eh, nawa ne suke zuwa su ce an mutu? Kaga duk wani zance ƙyale mutane da zancen banza. Duk wanda zai je ya dawo dai zai je ya dawo, iya rabansa zai ci ba zai ci na wani ba. Da ƙaryarsa da gaskiyarsa ba zai ci na wani ba. Iya rabansa zai ƙare. Waye wani zai takara da Abba Bichi? In ban da rashin kunya ma ka ja da Abba Bichi a garin Bichi? Ba alkhairi kake so a zo a yi a garin ku ba? Tun da
ya ce kuma ƙudirin ɗan majalisa na ba shugaban ƙasa ƙuri'a duk wannan al'amari ba zai tabbata ba.
To ai ba shi ne Allah ba, shi ko kaga Kabir Abba Bichi fatan alkhairi yayi ga shugaban ƙasa ko? Ai addu'a ce. Da fata da addu'a ko duk abu ɗaya ne. Ai ba wani zaga ba. Ba kuma wani ce zai hana arziki ba. Cewa ai da ikon Allah zai bai Tinubu wannan ƙuri'a. To ai Allah ne zai taimake shi bayar. Daman su ma fada ai ranar su kenan su ce ƙarya kake yi, Allah ya ce kasance gaske. Ai shine kun fa kunin take fada akan wannan ake wa hasada. Kabiru ba komai wannan. Allah ya kai mu ranar zaɓe. To muna ƙara jinjina, muna ƙara roƙo. Mai girma Abdulaziz Yari, muna ƙara baka haƙuri. Haka duniya take, yar uwan madaci ce. Wata rana a sha zuma, wata rana a sha madaci. Iya magoyan bayan Abdulaziz Yari a Najeriya da suka fito suka yi Allah wadai da kazabin da aka yi masa, muna musu godiya. Sannan kuma Kabiru ka sani, da daɗi da wuya Allah ba ya barin mutum ba aiki. Haka ne Kabiru?
Gaskiya ne na baba.
To idan har mai alkhairi zai fuskanci ƙalubale na matsiyata mahasada mutanen banza, to kai mai shari sai kai ƙoƙari ka daina.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.